Matatar mai ta Fatakwal ta fara aikin gwaji bayan shafe shekaru ba ta yi aiki ba, duk da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take kashewa domin farfaɗo da ita. Matatar mai ta Fatakwal, kamar sauran da gwamnatin Najeriya ta jima tana kashe kuɗi domin farfaɗo da su, ta tashi ne bayan aikin gyara da kuma tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ta bayar. Rahotannin sun nuna safiyar Alhamis ne aka ga matatan mai mai ƙarfin tace ganga 210 na ɗanyen mai a kullum ta fara aiki. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce rashin aikin yi ya ƙaru a Najeriya da kashi 27.1 a cikin ɗari a watanni shidan farko na shekara ta 2020. A alƙaluma na sashen ƙididdiga na ƙwadago da kuma hukumar ya fitar a ranar Juma'a, ta nuna cewa matsalar rashin aikin yi ya fi ƙamari a tsakanin matasa da ke tsakanin shekara 15 zuwa 34, wanda ya ƙaru daga kashi 20.7 zuwa kashi 34.9 a cikin ɗari. Hukumar ta kuma ce matsalar ta fi ƙamari ne a tsakanin matasa in aka kwatanta su da manya masu tarin shekaru. An bayyana cewa a tsakanin mutane miliyan 116,087 daga cikin matasa masu shekaru 15 zuwa 64 ne suke da cikakken aikin yi. A wani lamari a baya-bayan nan, wata kotu a Landan ta yi watsi da ƙarar da kamfanin Process Industrial Development ta tilasta wa Najeriya biyan dala biliyan 11. Alƙalin da ke jagorantar shari'ar, Robin Knuckles, shi ne ya fitar da hukuncin mai tsauri, inda ya yi watsi da diyyar ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shawarar ta nuna gagarumin koma baya a fannin shari'a ga hukumar, wanda ya samu gagarumar lambar yabo a wata takaddama akan gazawar aikin iskan gas da gwamnatin Najeriya ta yi. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu mutane guda biyar da ake zargin ɓarayi ne a ƙauyen Kurmi da ke ƙaramar hukumar Bakori, inda suka bayyana mallakar bindiga ƙirar AK-47 ba a bisa ƙa'ida ba. A cewar mai magana da yawun rundunar, Abubakar Sadiq Aliyu, wanda ake zargin sun haɗa da Sharhabilu Ɗahiru, Abubakar Tukur, Kasaminu Abdullahi, Abdulrahman Shu'aibu da kuma Suleiman Sunusi, masu shekaru tsakanin 20 zuwa 25, an tsare su a gidan yari. Ƙasar Angola ta sanar da ficewa daga ƙungiyar OPEC a hukumance sakamakon rashin jituwa da aka samu a kan kaso da ake haƙowa. Matakin dai ya biyo bayan matakin da ƙungiyar ta ɗauka ne na ƙara rage yawan mai da ake haƙowa a shekara mai zuwa. Ministan Ma'adanai da Albarkatun Man Fetur Diamantino Azevedo shi ya jaddada cewa ba a yi wasa da wannan hukunci ba, ya kuma samo asali ne daga imanin cewa kasancewar mambobin ƙungiyar OPEC ɗin bata dace da moriyar Angola ba. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa an yanke wannan shawarar ne yayin da wani taron majalisar ministoci da shugaban ƙasar João Lourenço ya jagoranta a birnin Luanda, inda daga bisani kuma Lourenço ya rattaba hannu akan wata doka ta daidaita lamarin.